Bayan kisan kiyashin da aka yi wa wasu daga cikin mazauna ƙauyen Kaduna, wanda wasu daga cikin sojojin Najeriya suka jefa musu drone kuma suka kashe kusan mutum 126. Ƙaramin ministan tsaron Najeriya mai suna Bello Matawalle ya je ya kai ziyara tare da kuma jajanta musu da kuma ta'aziyar abin da ya faru kan mutuwar waɗannan mutane. Bangaren shugaban hafsin sojojin Najeriya shi ma gashi nan ya je ya yi ta'aziyya tare da gaya musu cewar za a iyakar bakin ƙoƙari domin ɗaukan mataki. Ta ɓangaren wasu kuma daga cikin malaman Najeriya, gashi nan an tara su a wani falo, gashi nan wanda aka ajiye kowanne kwalbar ruwa da kuke gani a gabansa, suna ɗaga hannu, ba kuma musamman na tabbaci suka samu kan cewar za a bi haƙƙin waɗannan mutane ba. Wanda bulla wannan footage photo ɗin ya ja cece kuce daga wasu ɓangarorin. A zuciyata na ce Allah ya sa a yi adalci. Ɓangaren wasu kuma daga cikin manyan Najeriya kamar irin su Sanusi Lamido Sunusi, ma'ana sarkin Kano na biyu mai murabus, ya faɗa kan cewar wannan abu dama ba yau aka fara yin irin wannan abun ba, sai dai wasu ba su sani ba. Bugu da ƙari kuma ba wani mataki da ake ɗauka. Saboda haka ya jajanta wanda suka rasu tare da kuma da al'ummar musulman duniya baki ɗaya. Ta ɓangare na ni Sultan Nima ina jajanta al'ummar musulman duniya ga baki ɗaya da wannan rashi da muka yi. Allah ya sa kuma ya adalci. Amin ya hayyu ya qayyum. Ta ɓangaren ku kuma me za ku ce tattare da wannan al'amari da ke faruwa? Kuna ganin cewa ko diyya ya kamata a biya ko kuma a su ma ya kamata a kamo su kamar yadda suka kashe waɗannan, su ma kamata a kashe su? Allah ya sa mu dace. Kamfanin Ɗan ya ɗauki nauyin wannan bidiyon tare kuma da nuna muku cewar application ɗinsu na nan Play Store, ku je ku yi downloading sannan ku rijista ku ci gaba da siyan data. Allah ba da sa'a.